Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 33.
Haka yake.
Ko baka ƙaunata, yau sai ka yadda Bukhari da Muslim sun yi ƙarya. Aje man batun ƙauna, cire so ko ƙauna duka, aje su gehe guda, aje ƙiyayya, aje soyayya, dawo kan gaskiya kawai.
Gaskiya ne.
Yau sai ka gane Bukhari da Muslim sun yi ƙarya, duk gabar da kake da ni a duniya. Na farko dama shirin nan muka ce hadisan nan da ke cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan da kuka ce sun inganta. Muka ce a bincika ciki muna ganin ƙarya, mun gama ganganun da suka saɓawa Alƙur'ani, sai kuka ce a tafau ku ba ku yadda ba, ai fassara Ƙur'ani suke yi. Muka ce to bari mu ɗauko hadisi 100 kuwa mu hiddo su, kowane hadisi sai mun gwada muku ayar da ya ƙaryata, amma in kun ce yana fassara aya ne, to ka kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
To yau za mu shiga Bukhari, za mu shiga Muslim, za kuma mu shiga Ɗabari. Kawo su gaba ɗaya, Alaramma.
To.
Za mu shiga Bukhari, mu shiga Muslim, mu shiga Ɗabari, dole sai ka yadda sun yi ƙarya. Na farko hadisin da za mu kawo, Alaramma, a cikin Sahihul Bukhari, wai abin da aka ce ɗakin na na Aisha, wai idan manzon Allah ya tashi da daddare zai yi sallah, to kuncin ɗakin bai isa ya aje goshi, sai dai in zai aje goshin shi sai ya taɓa ta, sai ta janye ƙafafuwanta, sai ya aje goshi, in kuma ya ɗago sannan ta miƙe ƙafa ta ci gaba da bacci, saboda tsabar kuncin ɗakin. Kuma ɗakin nan shine ba a canza ba har ƙarshen rayuwar manzon Allah. Kuma abun mamakin da ke ciki, alaramma, kaga an ce to yanzu na farko tukun ya yake rayuwa a wurin, tunda an ce ɗaki ne da bai isa yayi sujjada sai in ta janye ƙafafuwanta, to shi na yake kwanta?
To.
Kuma inda zaka gane ƙarya ne, da jinya ajali ta kama shi, an ce a ɗakin Aisha ne, kuma duk sahabbai nan ɗakin suka taru.
Ƙwarai ko.
Har ya ce ku kawo mani littafi in rubuta maku wani littafin da ba za ku ɓace bayana ba. Wasu suka ce ba za a ba da, wasu suka ce sai an ba da. A cikin Sayyidina Umar suna nan, sahabbai an taru, aka ce wa khasirar lagadu, aka kama hayaniya, ya ce musu qumu anni, ku tashi ku bani wuri, a cikin ɗakin ne.
Ƙwarai ko.
To ina magana an ce kun bai iya aje goshi sai ta janye ƙafafuwanta? Sannan kuma alaramma za mu karanta a cikin ɗakinta kuma an ce da ya rasu cikin ɗakin aka yi mashi kabari.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma Sayyidina Abubakar ma da ya rasu a ɗakin ne aka tona aka yi mashi kabari. Sannan Umar ma da ya rasu a nan ɗakin aka yi mashi kabari. To ɗakin da ba a iya aje goshi, to yaya aka kuma duk aka yi masu kaburbura ciki? Ina masu jana'iza suka taru, ina masu tonawa?
Duk da walwala.
Ko ba ka kaunata, wallahi sai kai da sun yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wanda ke da wannan kuncin shine fa aka ce ya ba Safwan bin Umayya, ya ba shi raƙumi 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100, 300.
To.
Eh? A wani hadisin kuma gana a Muslim, shi kuma aka ce ya ba shi tumaki 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100, har sau uku. Sannan kuma da ya je Hajjatul Wada, da ya zo hadaya, an ce kuma raƙumi 100 ya yanka. Kuma wanda ɗakin shi bai iya aje goshi ne, kuma an ce matan nashi fa guda 11 ne, bai da inda zai aje goshi a ɗakin wata, amma ya ta ƙara matan suka kai 11. Wannan ƙaryar da kuke ta rishin kan gado, ku ce in mutum talauci ya mai yawa ya ƙara aure, kuna nufin mun gaji abu ne ga Annabi Muhammad? Ba ƙarya kuka yi mashi ba?
Gaskiya ne.
Eh? Ko ba ka ƙaunata, billahi lazim yau sai ka da su Bukhari sun yi ƙarya da shi da Muslim. Bari mu shiga cikin hadisan.
Gaskiya ne.
Hadisai ne kashi shidda.
To.
In ka haɗa su wallahi ba su haɗuwa. Ban ƙi dai ka tsine man ka wuce, amma wallahi ka yarda na faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Dukkin Allah ka.
Gaskiya ne.
Sai dai ka ce ya masa ka tsine man ka wuce, wannan kuma ɗan tamore ne kai, na yadda. Wannan daban. Amma gaskiya sai ka yarda na faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Mu shiga cikin alaramma.
Na'am.
Na farko a cikin Sahihul Bukhari, almujalladul awwal, hadisi na 382, ya ce an Aishata, mulura, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, ta ce kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ina bacci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rijlaya fi qiblatihi, kafafuwa na guda biyu kuma suna setin alƙibla inda yake aje goshin shi. Fa iza sajada, in ya tashi zai yi sujada, ghamazani, sai ya taba ni, fa qabaltu rijlayya, sai in janye kafafuwa na. Fa iza qama, in ya tashi tsaye kuma, basattuha, sai in miƙe kafafuwa na don in ji daɗin bacci. Kai, bari ma in sa malamin su ya fassara, na tuna suna iya cewa ban fassara daidai ba. Bari in sa malamin su ya fassara, alarabba, bari in sa malamin su ya fassara. Bismillah, fassara masu.
Ɗakin na Aisha bai kai wannan hasumiyar mu.
Ɗakin Nana Aisha, ɗakin manzon Allah bai isa matarsa tana kwance yana sallah ba, sai ta yi me? Sai ta janye me? In zai yi me? In zai sujada, in ya daga sai ta yi me? To duk duniya ka nuna min wanda ya kai manzon Allah. Duk duniya ka nuna min mace da ta yi sa'a irin na Aisha. Ɗakin manzon Allah bai isa yana sallah matarsa tana kwance ta miƙe kafanta ba, sai in zai sujada sai ta daga ya yi sujada, in ya daga ta miƙe kafanta ta ji daɗin bacci. Ya kai wannan wurin? Falon ka ya yake?
To abin da nake so ku gane shine, ku saurari wannan cewa wai ɗakin na Aisha bai kai manzon Allah in zai yi sujjada ya samu wuri ba sai in ta janye ƙafafuwanta. To na farko tukun, wani irin bacci ne take ita da za a ce duk sanda za a yi sujjada sai ta janye ƙafafuwa sannan a samu ai bacci?
Hankali bai ɗauka abu.
Ka ji ɗaya? To sannan tambayar farko, ina ne suke rayuwa auren? Duk a cikin ɗakin ne.
Ƙwarai ko.
Ka ji ɗaya? Sannan sai aka ce kuma, bari mu ci gaba da bin magana, sai aka ce qalat wal buyutu yawma izin laysa fiha masabi, aka ce ɗakin ko hitila babu. Ka ji ko? To na farko tambayar da na fara yi, ina ne inda suke rayuwa auren? A cikin ɗakin ne. To sai kuma hadisin na 114 shine wanda sadda jinya ajali ta same shi, wannan ɗakin da aka ce ba inda zai aje goshi, an ce nan ne sahabban suka taru kuma yana cikin jinya ajali, da ya ce to ituni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, ku zo mani da wata takarda in rubuta muku abin da ba za ku bace ba. Sai wasu suka ce wallahi ba za a ba da, wasu suka ce sai an ba da. Fahtalafu, sai suka yi saɓani, wasu suna ce a bashi mu, wasu suna ce a'a, Qur'ani ya ishe mu, inji Sayyidina Umar. Wa kasuran lagadu, shine sai surutu hayaniya ta yawa. Kala sai manzo Allah ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri, wala yanbagi indi tanazu, bai kamata ku yi ta jayayya a wurina ba, gani bani da lafiya. To tambaye shine, ɗakin da ba iya aje goshi, ya aka kuma sabon suka taru cikin ɗakin?
Ƙwarai ko.
Haɗa mana hadisan kaji in za su haɗu.
Za su haɗu.
Sannan kuma ba a taɓa cewa an canza ɗakin ba. Sannan kuma sai ka je kuma cikin Bukhari, Kitabul Jana'iz, wato babi na 96, babu ma ja fi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma, babin da ya nuna shi manzon Allah cikin ɗakin aka yi mashi kabari da ya rasu, kuma Sayyidina Abubakar ma da ya rasu a nan ɗakin aka zo aka tona aka yi masa kabari, Sayyidina Umar ma a nan ɗakin aka tona aka yi masa kabari. To ɗakin da aka ce bai iya aje goshi sai in ta janye ƙafafuwanta ita Aisha, nan ne kuma za a ce duk cika aka yi masa kabari? Ina masu gina kabarin suka tsaya?
Ƙwarai ko.
Ina masu jana'iza suka tsaya? Sannan kuma ina a ɗakin ya ake ana rayuwa auren? Za a rayu ne wani bisa wani? To ya kai aka ce ba inda za a aje goshi, duk inda ya zama ba inda za ka aje goshi, ga inda za a yi kuma ka rayu wurin.
Gaskiya ne.
Mutum biyu. Sannan kuma wani abun mamakin, sannan kun ce matan nashi kuma guda 11 ne. Shi kuma wannan hadisi na 268 inda kuka ce wa hunna ihda ashara a cikin Bukharin duka. To tun da guda 11 ne, to ya aka yi bai da inda wata za ta miƙe ƙafa, amma kuma ya ci gaba da ƙara mata har suka kai 11?
Ƙwarai ko.
Kuna yin wannan abin da muke na rishin kan gado, so ke ku nuna gado shi mukai, kuna so ku yi ma annabi ƙarya. Kuma a musulunci, tun da addinin musulunci yake, a Qur'ani baka taba ji an ce ana wuce mata huɗu ai ba. Iya mata daga huɗu ne abin da yo baya. To kun ce 11 gare shi. Sannan kuma wata tambaya gaba, ga zancen Safwan bin Umayya ɗin nan, bin Abi Umayya. Shi wannan Safwan an ce shi ba musulmi ba ne ba ma a lokacin. Manzo Allah ya bashi tumaki 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100 har sau 300. A cikin ɗabari ma aka ce raƙuma ne ya bashi raƙumi 100, ya ƙara bashi wasu 100, ya ƙara bashi wasu 100. Ku kun san darajar raƙumi 100 kau? Raƙumi guda 100 har 300, wanda zai ɗauki kyautarsa ya ba da shine bai da ɗaki wadatacce. Sannan kuka ce da ya zo Hajjatul Wada'i, shi kuma wannan ga ya can a zancen Hajjatul Wada'i, shi kuma hadisi na 1718, shi ma a cikin Bukhari, kun ce ya yanka raƙumi 100. To wanda ya yi kyautar raƙumi 300 kuma ya zo ya yanka raƙumi 100 a hadaya, kana zamanin raƙumin shi nawa?
Gaskiya ne.
Shi ne kuma ya gaza yin ɗaki. To wannan gaba ɗaya rusa Alƙur'ani ne, domin shi Ƙur'ani ce mana shi annabin mawadaci ne, wa wajadaka a'ila.
ووجدك عائلا فأغني.
Allah ya ce wa wajadaka, shi Allah ya same ka a'ilan, kana talaka, fa agana, ya wadata ka. Kai mai wadata ne.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai maganar ɗaki fa ya gaza wai inda zai aje goshi ba. Allah ca ya gidaje ne gare shi annabin, ba wai gida ɗaya ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu
Ƙwarai kuwa. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه.
Kaji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi. Gidaje fa, ba gida ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Illa an yu'zana lakum, sai in an yi maku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci, ghaira nazirina inahu. Kuma tambaye shi wani abin tunda sunna ne, da shi ne ake koyi. Kai ya aka kai ɗakin da kake iya aje goshi bayan mata kana kwance?
Ƙwarai kuwa.
Ka saba ma sunna kenan.
Hada falo.
Hada falo, ita sunna ba za ka yi ta ba wannan, tunda sunna ne dai abun. Manzo Allah kun ce bai da inda zai aje goshi ɗakin Aisha sai in ta riƙa, in ya riƙa taba ta tana janye kawawanta yana cikin sallah. Ni baccin wani irin bacci ne da za a ce ka'ida ne kawai duk sanda za a sujada ya an daba ka ka ja kawa sannan a aje goshi?
Ƙwarai kuwa.
To ɗakin shi in ya gama ina ke zannawa, ina ke kwana?
Gaskiya ne.
Kuma a ciki ko kuka ce ya jinya, wannan abu akwai ɗaure kai. Kuma sai a ce kaka aiki da hankali. Ai saboda sun san da kayan aiki da hankali tasu ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya gama gidaje ne shi Annabi Muhammad gare shi, la tadkhulu buyutan nabi. Kuma a Sahihu Muslim ban kawo lamba hadisin da aka ce ya ba wannan shi Safwan bin Umayya ba ko? Shi yana cikin Sahihu Muslim ne, hadisi na 2313. To tambaye shi ne, ka haɗa waɗannan hadisan, ka haɗa waɗannan ayoyin, za ka gane gaba ɗaya shiri ne kawai na ƙarya.
Wannan gaskiya ne.
Dan abun bai yi kama da gaskiya ba kwata kwata. Ko ka ƙi Allah, wallahi ka gane su Malam Bukhari an yi ƙarya nan. Dole duk gaban ka da ya haya masa suka. Kuma kai yanzu ka yadda ka yi ɗaki, ka yi falo, ka yi komi, sai ka ce shi kuma manzo Allah bai da inda zai aje goshi sai Aisha ta janye ƙawarta. Kuma kai da ka zo magana sai ka ce kai kana bin sunna. Alaramma.
Alhaji.
Mu gangara wurin masu tambaya.
Na'am.